Jama'a, salamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan maudu'i namu. Za mu yi bayani akan namiji jarumi mai dukan mata. Aka san shi ne jarumi wannan ko? Ya zama jarumi ai. Tunda shi a inda yake nuna jarumtarsa kenan fa in an zo duka. Idan ya zo dukan mace, a nan ne jarumi. Amma idan akan wasu responsibilities da suke kan shi ne, shi ba jarumi ba ne. Zaka ji ya fara, "Ni fa sai ka ce kin mayar da ni wani ATM, yau in baki, gobe in baki." Hatta tarbiyyar 'ya'yansa bai damu da ita ba. Idan ya sa kafan shi ya fita, ba za ka ƙara ganin shi ba sai 'ya'yan sun yi bacci sannan ya dawo. Idan ya dawo ya samu abin da yake so, washe gari da safe abin da zai saka mata da shi shine koya ta ɗan yi mai abu, "Ke fa kin raina ni, ni ina wasa da ke ne? A ni sa'an ki ne? Mene?" Kai ba sa'anta ba ne ka aure ta, wallahi kai sa'anta ne. Tunda har ka riga ka aure ta, ka zama sa'anta. Saboda haka mata, duk abin da ka koya mata fa haka za ta tashi da shi. Yau idan ka dake ta ko zaginta kake yi, kana zaginta tana ɓata rai. Gobe kana zaginta tana ɓata rai, jibi idan ka zage ta za ta ce, "Ni fa ba dai ni ba. Me kika ce?" Za ta ce, "Ni dai ba dai ni ka zaga ba." Idan ka ƙara zaginta, me za ta ce? "Wallahi sai dai kai." Kai kuma a lokacin ɗan masu zuciya ka ɗauki hannu ka mare ta. Idan ta yi kuka, yau kenan ta yi kuka, don Allah gobe ka mare ta ka gani. Wallahi duk abin da ta ɗauka sai ta rama. Me kenan aka samu? Kuma ga 'ya'yanku suna nan. Yaranku suna kallon ku, kai ga ka jarumi, kai ne jarumi, ka fi kowa ƙarfi. Amma a cikin abokananka maza fa ba abin da zaka iya yi. Kai ƙarfinka kwata-kwata a gidanka yake ƙarewa, kuma akan matarka. Idan babu wani abu, wani lokacin ka tafi, ta yiwu ma matafiyi ne kai. Idan ka sa ƙafanka ka tafi, wani sai ka ga wai yayi tafiya ya bar matan shi wata 3, wata 4, wata 5. Amma da zai ji wani sabon al'amari akan matar, da za ka ga inda zai dinga tada jijiyoyin wuya. Shi menene? Shi wane ne? Bayan kuma shi ya tafi ya rabu da ita, ya barta da duk wani ɗawainiyan yara. Ita za ta yi, ita ne cin su, ita ne shan su. Wani fa shi tsakanin shi da 'ya'yan shi wai sutura sai sallah. Daga sallah sai sallah. Kuɗin makaranta an dinga koran su kenan. An dinga koran su, wata ran aka koro su ma uwar ce za ta tashi ta lallaɓa ta je ta ba da haƙuri, idan tana da ɗan taro sisinta ta cire ta biya ma wa'innan yaran. Kai kuma da za su zama wani abu, ai ni ne babansu, ai ni na sha wahala a kansu, ni na biya musu kuɗin makaranta, kuma ƙarya kake yi. Ita uwar nan dai ita ce ta sha wahala, amma baka da abun wulaƙantawa sai ita. Musamman ma idan baka da kuɗi, ta gama shan wahalanta a kanka, daga zarar an ce ka samu kuɗi, a maimakon ka duba ka gani ya za ku yi ku gina rayuwarku da ta 'ya'yanku, shugaba mai aure. Ai dama mu muna da chance ɗin aure, za mu auri biyu, uku, har guda huɗu. To ka yi har da ƙwarƙwara, ai ba sai ka zama sarki za ka yi ƙwarƙwara ba ko? Ai jarumi ne kai, ka yi ƙwarƙwara ma. Bayan ma sai wanda Allah ya tsare a cikin mazan, za ka duba ka gani ga ka da mace matarka a gida da 'ya'yanka da komai, amma irin baɗalar da zai je yana yi a waje, zai je yana lallaɓa mata a waje, matan bariki zai dinga lallaɓa su a waje, amma ta gida sai hantara. Duk abin da ta yi bata burge ba. Ko abinci ta yi, komin daɗin shi sai ya ce mata, "Ke kullum sai kin cika gishiri, ke kullum sai magi yayi yawa, ke ka." Bayan fa bai kawo ba, ta ɗan haɗa babunta da akwai ɗinta ne ta yi, amma idan ta zo sai ya kushe ta. To dan Allah dan Annabi maza, ku dinga sassauta mana. Mu matan nan muna da rauni, aljannan mu kuma tana ƙasan ku. Dole ne mu bi ku idan har muna so mu samu aljannan mu, kuma kuma dole ne ku mana abin da Allah ya rubuta muku, sabida kuma za a tambaye ku. Allah yana nan yana jiran kowa domin ya tambaye shi akan tarbiyyar ko kuma amanar da ya bashi.